Kaɗan daga cikin shirin Aliya na wannan satin.
Na ce su Aliya sun samu labarin rasuwar Ladiyo kuwa?
Da har yanzu ba a sanar da su ba, su samu labari ba.
Ko dai har yanzu ba sai na suke ba, ba gansu ba.
To amma an duba ƙauyen su iya Bintu? Ya kamata a je a bincika ko can suka je su.
Mommy.
Na'am.
Kin ga hotunan Aliya sai yawo suke a social media, kafa a ce mun sace ta.
Akan me za a ce mun sace ta?
Iya Bintu, sai na ce miki kan mu zo inda aka san mu, kan mu zo, kika ƙi.
Kala Yusra, na fahimce ki. Ki ban magana nan, babu inda za su je. Gaskiya ko da za ta tafi, ki bari sai ta samu lafiya nan. Shi sai biya kuma ina yake son ta je. Gaskiya suna nan.
Babu inda zan je.
To wallahi ka ci zakin budurci ba ki taɓa jin daɗi ba. Iye, kina nufin soyayya yanzu har ya fara rufe miki ido?
Mommy, yanzu dai kin gani da zan fito, mijina ya ce kan nayi dare, gaskiya zan wuce saboda karan shi ma ya ɓaci. Za mu yi waya.
Ah, lalle Zainab soyayya ya rufe miki ido, ikon Allah.
Sai damina. Wai wannan kwalliyar me kike ne? Me yake so ki canza ne? VIP.
Da gaske?
Allah. Ba ta so ba, ba ta so tafi.
Ba ruwana.
Shikenan kuma Zainab, kuka kika yi aure, mijinku ya aure ku rana ɗaya ku biyu, baki ji komai ba? Ai yanzu zan shigo na ga uwar gidan taki a gaban mota ta zauna ta ɗari ɗari abinta, na ce to ina amarya, ashe ga ki a nan. Kin ga mijinki tunda ya aure mai auren nan, an ce ma mai auren ma da rubutu take bashi kenan.
Amina na zo na gani.
To saboda kanwa kashe za ka kwaso jiki ka ce ka zo ne ka ga Amina, to ka ga ta kai mata me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ka kuma bala cikin gidanmu? Wannan wani irin masifa ne da bala'i.